Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje yan waya, hakurin mu na Kamal, Allah ya ci kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa wuta kuma idan ta Allah ya sa mu cika da imani. Zan yi magana kan abubuwa guda uku. Na farko, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ku babban Allah nan ya huta tun da ya rasu. Kowa sai ga ya fito kamar wai shi wai baya saba Allah. Babu wanda baya saba Allah fa. Kowa wasu suna yi a ɓoye, wasu suna a fili. Babu wanda zai zo ya ce baya saba Allah. Kuma babu wanda zai ce zai so idan ya mutu a ɗauko munanan abubuwan shi ana haska, ana faman bayani akan shi. Irin waɗannan fatan da ake wa mutum bacin ya rasu fa yana da tasiri, ko an yadda ko ba a yadda fa. Wasu na can suna ta fama yi wa Kamal fatan alheri domin mutumin kirki ne, yana riƙe sallah, yana girmama mutane, uwa uba yana har abubuwan addini yana posting a pejin shiga quiz quiz na yana nan a pejin har yanzu ba a goge ba. Wasu kuma sun tsaya daga baya, a'a comedy haramun ne, comedy haramun ne. Indirectly kuna cewa mutane kada a yi masa fatan alheri ne fa, domin mutane suna cewa a yana abun alheri, a kuma kuna cewa a yana comedy. Ba kwa so a yi masa fatan alheri ne ko kuma me kuke nufi? Ba ku yi misali da Fir'auna ba, ba ku yi misali da waɗanda suka yi mutuwar wulaƙanci ba. Kamal ba fyaɗe yake ba, ba sata yake ba, ba fashe da makami yake ba. Sai ku ɗauko abin shi ɗaya ku yi ta faman tattaunawa kai kamar ku ba kwa saɓa Allah, kuma ba wanda zai so a ce idan ya mutu an ɗauko irin wannan abubuwan nashi ana tattaunawa a kansu. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ku bari bawan Allah nan ya huta. Dan Allah ku daina ba da buɗe dama ana yi masa mummunan zato. Ku bar shi ya tafi lafiya, alhamdulillah. Ba fa mutumin banza ba ne ba fa. Tabbas babu wanda baya saba Allah. Ni ma kwai ma da kake magana, kowa yana saba Allah nan. Wasu ma sun maida abin kasuwar samun followers, sun maida shi content, har da masu zuwa suna yin kukan ƙarya, su dasa ring light a gaban su suna yin kuka, wai su a lalle a lalle kuka suke suna jimami. Har da masu zuwa suna yin video suna selfie a gaban kabarin shi. Wannan wani irin abu ne dan Allah dan Annabi? Ni ba na zan tattauna akan halacci ko kuma haramcin comedy ba ne ba, amma wallahi magana da nake ga mawa, topic din comedy ɗin nan an daɗe ana tattauna shi a tsakanin manyan manyan malama. Wasu malaman sun haramta shi saki ba kaidi babu kwana-kwana, wasu kuma sun ba da shaida in dai ba ma'amali kake da abubuwan haram a comedy din naka ba, kana ilmantarwa kana faɗakar da mutane, ba haramun ba ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya, duk wanda ka ja ce comedy haramun ne, ya ɗauki ɓangaren malaman da suka haramta shi ne. Haka akwai malaman kuma da suka halatta shi. Kun gani, kowa da ra'ayin shi. In dai har comedy din akan gaskiya ka gina shi ba kan ƙarairayi ba, ƙirƙirarrun labarai ba, akwai wanda suka halatta shi da yawa. Akwai abin da ake cewa sabanin malamai. Ku je ku kai ka je ka rubuta a Google "is comedy haram", za ka gani ya fito maka da ra'ayikan malamai da yawa. Kamar yadda na gaya muku, ni ba na zo na tattauna wai halacci da haramcin comedy ba, kuma ni ban hana kowa wa'azi ba, ko da yaushe ayi wa'azi. Amma dan Allah dan Annabi, alfarma ku nake nema, ku bar dan Allah dan Annabi Kamali ya huta. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, dan Allah dan Annabi. Allah samu dace.
Dan Allah, dan Annabi, dan darajar da Allah ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan girman Allah ku ƙyale bawan Allah nan kamar ya kwanta a cikin kabarin shi lami lafiya. Wannan wace irin masifa da bala'i ce? Malam ya yi magana, kuma kun fito kuna ta bashi amsa. Bawan Allah nan soyayyen mu da shi yanzu kawai addu'an mu yake buƙata, ba wannan kace na ce din ba. Dan Allah dan Annabi a rufe wannan babin gabaki ɗaya. Da shi malam da ya magana da ku da kuke bashi amsa, ga baki ɗayan mu babu wani wanda makullin wuta ko aljanna yake a hannun shi. Babu kuma wanda yake da damar da zai sa wani a wuta ko ya sa wani a aljanna, ko kuma ya ce wani dan wuta ne ko wani dan aljanna ne. Dukkan mu a gurin Allah muke neman gafara da rahama da afuwa. Dan Allah dan Annabi ku ƙyale shi ya kwanta cikin kabarin shi lami lafiya. Mutum ma dan bala'i da masifa ya mutu bai tsira ba. Ya mutu yaushe ma, yaushe bawan Allah nan ya mutu? Jiya jiyan nan ne fa aka yi mutuwan nan jiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yi ma iyayen Kamal Aboki ta'aziyya da tare da 'yan uwa da abokan arziki a matsayin shi wanda yake ɗan uwanmu kuma abokinmu sannan kuma abokin sana'armu. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwansa. A yi haƙuri, ina so in ɗan yi amfani da wannan dama in ɗan faɗakar, don ba zan ce in wa'azantar ba ko wani abu, zan ce dai in ɗan ƙara faɗakarwa a kan mu comedian. Wannan mutuwa ta abokinmu Kamal Aboki ta zame mana ishara a gare mu, sannan kuma ta zama mana wa'azi, wanda in ma muna yin wani abu da bai dace a cikin sana'armu ta comedy ba, ya kamata a ce mu gyara, mu rinƙa kawo abubuwan addini wanda ko bayan ba ranmu 'yan uwanmu da al'ummar musulmai za su mana addu'a, bayan sun mana addu'a sannan kuma su roƙa mana rahama a wurin Ubangiji.
Kamar misali a cikinmu akwai waɗanda suna bidiyo na batsa, wanda mu mun yi musu magana sun ƙi jin maganar mu, manyanmu sun musu magana sun ƙi jin maganar mu. To wannan ya ƙara zama ishara, baka san yaushe za ka mutu ba, baka san yaushe za a ɗauki ranka ba. Yau ne, gobe ne, anjima ne, Allahu ya alamu. In ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, sannan kuma Allah ya haɗa mu da annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai magana na biyu akan wani malaminmu da ya fito yana maganganu akan shi Kamal Abokin da illar wasan barkwanci a addini. To malam, ba mu ƙi ta taka ba, sannan kuma mun ji saƙo, mun gode. Sannan kuma muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya canza mana wata sana'ar da tafi wannan, ya canza mana da sana'ar da tafi wannan albarka a cikinta. Amma mu dai fatanmu shine Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna Firdaus ta zama makoma a gare mu, Allah ya sa da fuskokinmu da fuska mai haske ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ma fatan.
Wai me ya faru? Wai me ya faru? Mutuwa ma ta zama wai waɗannan da suke ta posting ɗin yaron nan suna ta kuka, Kamal Aboki, suke ta posting ɗin gayan nan namu. Waɗannan masu posting ɗin Kamal Aboki na ta posting ɗin shi, wallahi wallahi akwai wanda kukan ƙarya banza ce suke yi. Kun san kuna son shi haka kuke da me yasa ba kwa posting ɗin shi? Kano State Material ne ke magana, ɗan Hausa Fulani. Me ya faru? Da me yasa ba kwa posting ɗin shi? Kun san kuna son shi, me yasa ku komai sai an yi riya ne a duniya? Komai sai an yi riya, sai an nuna ba abu dan Allah ba. Dan Allah dan Annabi, me yasa kun san kuna son shi ba kwa posting ɗin shi da? Rabin mutanen da suka yi posting ɗin wannan Kamal Aboki yanzu, rabin su inda sun yi posting ɗinsa haka sanda yana nan da ransa, na rantse da Allah sai ya samu wata dama babba a arewaci da zai hau wata lada da zai iya presenting arewa da ƙarfin comedy ɗinsa. Amma ba kwa kula mutum kwata-kwata, ba kwa kula shi kwata-kwata, ba kwa kula shi sai da ya rasu. Allah ya ji kanka Kamal, muna son ka, muna son. A daidai ina kuke son shi? Kan wace kwanar? Daidai ina? Me faru? Dan Allah dan Annabi, me yasa duniya ba gaskiya ne? Wallahi na ga masu kuka da yawa, kukan ƙarya banza ce, ƙarya ce kawai kukan. Ni yanzu gani gani, ko ka sani ko in mutu? Ba ku san ko in mutu ba ko kan mutu. Akwai wanda baƙin ciki ma suke ji a mutanenmu da yawa, da some of the celebrities, da some of the, although ba zan wannan din celebrity, muna da haɗin kai a tsakanin.
Wasu suna cewa kai ma baka san ƙarshen ka ba, baka san irin mutuwar taka ba. Haka ne, gaskiya ne. Duk wanda yake raye bai san yadda mutuwarsa za ta zo mishi ba. Amma abin da nake so a sani shine faɗakarwa a kan saɓo ba za a taɓa denawa ba, sai dai a ci gaba. Ba a daina faɗakarwa kan saɓon Allah. Wannan ita ce ƙa'ida. Sai dai kamar yadda wasu suka yi magana, za ka gansu ga su musu alhamdulillah, masha Allah, mutum ne da ƙima kuma da hankali daidai gwargwado, ana masa zato na hankali. Amma kuma ya kasa bambance bayani ƙarami da babban bayani. A adalce shine duk in kana so ka yi adalci a rayuwa, a duk lokacin da mutum ya yi magana, to kar ka saki ka yi amfani da kalamansa kaɗai, baka ji farkon baka ji ƙarshen ba. Haka yake har a addini, haka yake. Ko da hujja za a kawo maka akan addini, ya kamata ka san babin meye, babin yana magana ne akan wannan matsalar da ake tattaunawa. So ba kawai a ɗan yanko wani guri a wurga muku ba, sai kuma mutum ya ta ɗauka hukunci a kai. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya da mu da ku gabaki ɗaya. Ƙwarya-ƙwarya addu'a muka yi shine dalilin yin wannan bidiyon. Ƙwarya-ƙwarya addu'a ta musamman kuma aka ja hankalin mutane. Sannan dama kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana har hanyoyin wa'azi dama biyu ne. In baka wa'azanta da su ba to shi kenan. Akwai Alƙur'ani, shine wa'azi wanda bai magana, wanda Ƙur'ani ne kalaman Allah za a gaya maka. Sannan akwai mutuwa. Mutuwa wa'azi ce babba ga duk wanda yake musulmi, mumini wanda yake tsoron haɗuwarsa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Ina jan hankalin 'yan uwa a duk lokacin da aka yi wani bidiyo Wannan bidiyon, irin waɗannan bidiyon su suka dingi haɗa fusumi, suka dingi jawo kace na ce a cikin malamai da waɗanda da ba malamai ba. Saboda 'yan uwa har yanzu ba sa yin adalci akan abin da ya shafi idan mutum ya yi magana. Idan kai magana ya kamata mutum ya saurare ta gaba ɗaya sannan ya yanke hukunci. Allah ya gafarta mishi, mu ma Allah ya gafarta mana. Kuma duk wanda suka faɗi wasu kalamai waɗanda ba su ba ne a kaina, wallahi la'azimu ni na yafe musu. Dan na san sun yi ne akan kuskure, akan rashin sani, akan rashin sanin haƙiƙanin abun da na faɗa. Ni na yafe ma kowa dama kuma ban jin haushin kowa wallahi. Alhamdulillahi. Allah ya gafarta mishi kamar yadda muke ƙara maimaita mu Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Babban burin shine dai a haɗu a gyara domin a gudu tare a tsira tare. Ina ma kowa fatan alkhairi. A ma'assalam. Masu ƙirƙirar labari, masu yin comedy don a yi dariya. Manzo Allah ya ce ba ni ba ku ranar tashin alkiyama.
Cire mu da kai akan cewa mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya tare da mu, wannan ban ji daɗin shi ba. Kuma ina so in gaya maka cewa mu masoya Annabi Muhammad ne, mu masoya Annabi Muhammad ne. Kuma comedy da muke ba sana'a ni nake da comedy ba, kawai ina yi ne a bisa raha, kuma ba yana zo ina yi ne don wasu su kalla ko a biya ni ba. Kullum ina hanyar zuwa kasuwanci na ne. Kamar Allah ya mashi rasuwa, Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ka sa Annabi Muhammadu, Allah ka sa Annabi Muhammadu ya cece shi. Mu ma idan namu ta zo, Allah Ubangiji ka sa mu cika da kyau da imani. Mu masoya Annabi ne, sa zahiri da ta baɗini, mu masoya Annabi Muhammadu ne, kuma mu muna tare da Annabi Muhammadu duniya da lahira. Mun bi iyayenmu, mun bi iyayenmu. Saboda haka mu muna tare da manzon Allah, ba za mu taɓa rabuwa da manzon Allah ba. Allah, duk wanda yake so ya raba mu da manzon Allah, Allah ka shiga tsakaninmu da shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.